Sannan wannan yana cewa yana so a yi min cikakken bayani game da saɓani game da malamai da suka yi saɓani dangane da ƙabdu ko wad'u bayan ɗagowa daga ruku'u a sallah. Shin ba a samu hadisi ba ne ƙarara daga sahabbai akan yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi? Yace shi abin da ya fahimta dai a duk wato duk abin da limami yake aikatawa a sallah labudda ne mamu da suke bin shi su ma su aikata haka ko kuma su ma su sani. To shine ya ce yana son ƙarin bayani daga wannan dangane da wannan mas'ala. Abinda yake nufi, bayan ɗagowa daga ruku'u mutum zai koma da hannunsa ne ya riƙe kamar yadda yake kafin ya ruku'u, ko ka zai saki hannayensa ne? Wannan ita ce mas'alar da yake tambaya a kanta. Shin zai riƙe hannunsa ne ya yi ƙabdu bayan ya ɗago daga ruku'u, ko zai saki hannunsa? Babu shakka babu wani hadisi ƙarara ƙarara da ya fito sarihi da ya faɗi cewa bayan ɗagowa daga ruku'u ga inda za a aje hannu. Wannan shi yasa malamai na sunna suka yi saɓani. Wasu suka ga cewa ya kamata ya ɗora hannunsa na abin nan na hagu aka na dama akan na hagu kamar yadda yayi kafin ya ruku'u, wato kamar yadda yayi a tsayuwarsa ta farko kafin ya ruku'u, nan ma sai ɗora hannunsa na dama akan na hagu. Wasu suna ganin haka saboda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idza qama fi salati wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra, idan ya tsaya a sallah yana ɗora hannunsa na dama akan na hagu. Suka ce to a nan kaga ba a bambance tsakanin tsayuwa ta gabanin ruku'u ba da tsayuwa ta bayan ruku'u. An ce tsayuwa, saboda haka kowace tsayuwa ma ta shiga ciki. To wasu kuma suna ganin cewa saki zai yi, saboda da a ce a nan ma an ɗora ya ɗora hannunsa, to da nassi sai ya zo ƙarara ya yi bayanin haka kamar yadda aka yi bayanin ya ɗora hannunsa lokacin da ya kabbara harama. Aka ce da ya kabbara harama yana ɗora hannunsa na dama akan na hagu akan ƙirjinsa. To da a ce bayan ya ɗago daga ruku'u ma yana mayar da sunan, to da nassi sai ya ƙara bayanin cewa bayan ya ɗago daga ruku'u sai ya mayar da sunan. To tunda ba a yi bayanin wannan ba, ya nuna kenan hannaye suna komawa ga asalinsu. Asalin hannu yadda yake mutum yana tsaye shine ya saki hannunsa ba ya ɗora shi akan ƙirji ba. Wannan shine asalin tsayuwa ta mutum. Ɗora shi akan ƙirji wannan wani abu ne da ya saba wa asalin tsayuwarsa. Shi yasa da aka yi maganar kabbara harama sai aka ce idza kabbara wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra. Kaga wannan dan a nuna maka cewa ba yadda ya saba tsayuwa zai yi wannan tsayuwar ba. To da a ce bayan ya dago daga ruku'u ma irin wannan zai yi, suka ce to da nan ma sai a yi bayani kada ya koma asalin yadda yake tsayuwa. To wannan shi ma ra'ayi ne da wasu daga cikin malaman sunna suna kansa, kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana daga cikin waɗanda suka ƙarfafi wannan ra'ayin na biyu. Su Sheikh Ibn Baz, Sheikh Salih Al-Usaimin, Allah ya ji kansu da rahama gaba ɗaya, su kuma suka ƙarfafi ra'ayin farko. Saboda haka duk dai sabanin a cikin dai malaman sunna aka same shi, ba wai saɓani ne na bid'a da sunna ba, saɓani ne na fahimtar a ina za a ɗora. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa ko ka ɗora ko ka saki duk ɗaya ne. Wato abin da suke nufi duk ɗaya ne, ma'ana babu wani nassi ƙarara da ya rinjayar da wannan ko wannan. Saboda haka ba mas'ala ce da ya kamata a tada jijiyar wuya a kanta ba, ko a baje kwanji, ko a yi ta rigima, ko a raba masallaci, ko a kori liman saboda ita, a ce baya ɗorawa mu kuma 'yan ɗorawa ne, ko baya saukewa mu 'yan saukewa ne. To duk abin bai kai haka ba. Ni a bisa yadda na karanta duka ɓangarorin biyu da kowanne irin dalilan da ya bayar, na fi gamsuwa da saki, wato saki bayan an ɗago. Amma ban ce kowa sai ya gamsu da haka ba. Saboda haka ka yi abin da kake ganin shi ya fi maka sauƙi. Allah ka ba mu dacewa, abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.